Wanda dai kuka sani, gashi Allah subhanahu wataala ya kawo mu ƙarshen azumi na watan Ramadan, wanda 'yan uwa, wannan wata ne mai karamci, wata na alkhairi da albarka, wanda mun yi azumin wannan wata, an yi ƙiyamun layl, wanda da ayyuka, 'yan uwa, sanannu, wanda ana aiki daban-daban na aikin alkhairi bayan sallah, da karatun Qur'ani, da sadaka, da dai ayyuka na alkhairi. 'Yan uwa, wannan ayyuka ana yin su ne don kwaɗan lada da ke cikin wannan watan, don tsoron ukubar Allah subhanahu wata'ala aka yi ta wa'innan ayyuka. 'Yan uwa, a yau wa'innan kwanaki sun ƙare. Mun yanke wani yanki daga cikin rayuwarmu a cikin da kuma wani yanki, 'yan uwa, wannan abin da muka yanka na rayuwarmu har abada ba zai koma gare mu ba. Abin da zai saura, 'yan uwa, yanzu abin da kowa ya riga ya asusu ya aikata a cikin wannan wata na alkhairi ko kishi alkhairi, shine mutum zai samu gobe kiyama. 'Yan uwa, wannan wata ne na azumi, haka yake dukkan kwanaki, dukkan kwanaki na ɗan adam wani yanki ne a kullum yake yankewa a cikin rayuwar shi, yau, gobe, jibi. Kullum garin Allah na wayewa kana ƙara kusanta gidan lahira. Kullum muka waye gari muna rage wani abu a cikin kwanakinmu, kamar da Allah subhanahu wata'ala in washe gaya mana cewa wannan rayuwa da muke yi, duk abin da muke ana rubutawa, ana kiyayewa. Abin da muka aikata ne za mu iske gobe kiyama, Allah saka ma kowa sakamakon aikin da ya a nan duniya, in ma alkhairi, in ma kishe shi. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ke ba da labari ranar da kowace rai mutum zai samu abin da ya aikata na alkhairi gashi nan a gaban shi, na kishi alheri gashi nan a gabanka. Mutum na adam zai gurin dama a yi nesa da mummunan aikin shi, abin da ba zai ba. 'Yan uwa, 'yan uwa masu girma, mutuna a wannan wuri, 'yan uwa, nawa 'yan uwa, abokai, dangi wanda muka yi sallar wannan da su, muka rayu da su a cikin shekarun baya, a yau ina suke? 'Yan uwa, na muku misalai na 'yan uwa sanannu, na ka misalai guda uku cikin 'yan uwa wanda da su muka rayu, wannan sunna, wannan addini, komai da su aka kawo, komai ake, komai da su, da su muke sallah wannan wurin. Amma yanzu zan baku labarin mutum uku sanannu masu gudunmuwa cikin wannan addinin, wanda har tashin kiyama insha Allah duk abin da aka yi na addinin Allah a wannan wurin ko a wannan wurin akan sunna, suna da kamar cikin insha Allah. 'Yan uwa, mutum uku sanannu wanda a yau da su muke komi, babu su. Na ka misalin guda, shugaban mu Imam Magaji kace, wanda iya da cikin jagora cikin wannan jagorar wannan tahiya, yau ina ke kuma ga Allah subhanahu wataala. Bayan Imam Magaji, ga sananne Alhaji Hassan Malam Isa, shi ma duk suna cikin jigo yan na wannan sunna. Malam Isa shi ma ya koma ga Allah. Bayan shi sananne cikin su Alhaji Hamisu Kwano, wanda Alhaji Hamisu Kwano ya san waye Hamisu Kwano, irin gudunmawa da ya ka cikin wannan addini. Yan gaba ɗaya sun koma ga Allah subhanahu wataala. Yan wada kenan kowa akan hanya muke, kowa kan hanya yake. Kenan wata mu labari tabbas, ka so ka so ba, wata ran labari. Kenan wani mutum ƙoƙarin a lokacin da Allah ya baka kahin ya kare, shine riba ka a rayuwa. Kwanaki da Allah ya baka, ka kare na kwanaki, ka yi ƙoƙarin shibka alheri ko da kaɗai ne, zaka koma ga Allah, abin da ka aikata na alheri shi zaka girba a gobe kiyama. Ƴan uwa, ƴan uwa da dama sun rayu, sun ma addinin Allah aiki, ba sai ma mutu su ba, wasu na raye, wasu ma suna ta cikin aikin har yanzu. Abin da ake fata, Allah sa mu cika da aikin alheri. Ƴan uwa, wannan kwanaki mun so mun so ba za mu tahi. Ƴan uwa, nawa manya da masu dukiya da masu aiki sun bar wannan rayuwa, sun bar dukiyar, ba wani abu ɗaya na duniya da wani ya mallaka ya tafi da shi. Ko ma menene, kuɗin ne, gidajen ne, babu wanda ya tafi da nashi wa. Kowa a nan yake bari. A nan abin da bari a nan, sakamakon abin da ya aikata ne ya bari a nan, shine zai girba gobe kiyama. Kenan wanda ya shibka alheri cikin abin da Allah ya bashi na dukiya ne, na iko, na menene, kan shewa gobe kiyama zai girba. Wanda ya saka ki bi amfana ba da dukiya da Allah ya bashi, da rai da Allah ya bashi, da ilimi da Allah ya bashi, bi amfana ba, wala zai koma lahira a banza, bi amfana da komai ba. Muna fata mu shiga cikin masu amfani da abin da Allah ba su. Ɗan uwa, wannan lahira ba wani abu za ka samu ka amfana gobe kiyama kurin wanda ya je ma Allah da kyakkyawan zuciya mai tauhidi. Ɗan uwa, kullum abin da ake nema gabawa, ka yi ƙoƙarin gyara imaninka. Kakka yarda ka je ma Allah kana da ɗigo ko da kaɗan na shirka da Allah. ‘Yan wala ana ta fama, malamai na ta wa'azi, suna kira zuwa ga Ƙur'ani da sunna da barin bid'a. ‘Yan wadda bid'a kishi a ce hanya ta zuwa shirka Allah.
Bid'a hanya ce zuwa shirka. Da haka wallahi mai neman gamuwa da Allah cikin kyakkyawan hali, ka je ma Allah kana tauhidi. Duk abin da za a maka a lahira, ko ka sha wahala, in dai da imani za ka huce gidan aljanna. Kuma idan kana da rabo ma, ko ka lahin, in dai akwai tauhidi, Allah zai gafarta maka ya sa gidan aljanna. Ba haka da jigo abu yan wanda ake kira, malamai suke ta kira a gyara tauhidi, a gyara imani. Kaka koma ga Allah imani ga da matsala. Muna fata Allah sa a gyara kuma a karanci tauhidin Allah, a san meye Allah, a san meye haƙƙin Allah. Ƴan uwa masu girma, gashi wannan watannin sun zo. Abinda muke fata yan uwa, da yawa daga cikin yan uwa matasa ne, manya ne, an koma ga Allah, ɓangaren azumi, ɓangaren azkar, an bar mugun aiki. Yan uwa, abinda ake fata, kada ya zama to yanzu kuma an ƙare sallah, an ƙare sallah azumi, ka koma gidan jiya. Wannan ba ƙaramar taɓewa bace ba, ba ƙaramar hasara bace ba. Ka ɗauki ɗan ba dalili ne wannan wata na Ramadan ya ma ɗan ba na gyara rayuwarka ta hal abada. Ke mu ɗauka idan misali da ɗan wa a yau an ta ƙiyamun layl, ɗan wa ƙiyamun layl ko tahajjud, sallah ce ta kullum wa, ba sai a Ramadan ba. Kurin a Ramadan an ka ƙiyamun layl a masallaci dan a yi da jama'a, amma sallah ce ta yau da kullum. Yi ƙoƙari a gidanka, ko da minti 30 za ka yi awa kullum, sallah ce ta yau da gobe. Kurin a Ramadan yin ta ne a masallaci aka shar'anta. Kaga ta shi kenan an kare, shi kenan kurin sai farilla baƙin baƙin lail a ƙiyamul tana nan. Yan uwa, mu yi ƙoƙarin yanzu mun ɗauki, mun yi training, mun yi antarama, mun saba. Ka yi ƙoƙarin ko da minti 30 a rayuwarka, a ce kana wani sallah a cikin dare, kana ba Allah, kana bautar Allah ko da minti 30. Kuma tsawon rayuwa abin haka yake. Kenan kan mu koma bayan an gyara kuma koma gidan jiya a ci gaba da lalacewa. Yan wa ubangijin Ramadan, Allah da shi ne a Ramadan kuma shi ne a sauran kwanaki. Kenan ka yi ƙoƙarin ci gaba da aikin alkhairi da ka saba yi da kai a cikin wannan wata, mu samu dama mu ci gaba. Yan uwa, don haka mu san cewa me yake gaban mu, me a gaban mu a yanzu, ko wani a gaban mu muke jira, akwai mizani na gobe kiyama, mizanin adalci wanda Allah subhanahu wataala bai zaluntar kowa komi. Za a auna duk abin da kowa ya aikata, za a auna a hilin kiyama a saka ma kowa. In wanda haka kenan, wallahi idan mun san da haka, mun san da mizani, kenan kan mu rena kalma ta alkhairi, kan mu rena, kan mu ɗauki lokaci na mai tayi a banza. Mu yi ƙoƙarin shibka alkhairi domin gobe kiyama awon da za a yi, za a awon kalmar ka ta alkhairi, za a awon aikin ka na alkhairi, a yi awon kalmar ka mara kyau, a yi auna aikin ka mara kyau. Kenan awo ne gobe kiyama za a yi. Kenan kayan wannan awo ya kamata duk mai hankali ya yi ƙoƙarin shirya ma kanshi, domin Allah subhanahu wataala ta gobe kiyama babu wane dan wane, musu wane, ɗan kaza ne, ɗan kaza ne. Kurin gobe kiyama awo Allah ya ce za a yi, shine wurin rarrabewa. Ce za a yi awo, wanda aka yi awo ma'aunin shi wani, ko dan wane ne, ko dan wani gari ne, ko ta kabila ce, duk inda yake, idan aka yi awon kayanka, aka samu kaje da aikin alkhairi, ma'auninka na alkhairi ya rinjaya, tabbas kai ne mai samun rabo gobe kiyama kuma har abadan abada. Idan aka zo aka yi awo, kowa kake, faɗan wa kake, aka yi awon kayanka babu yauni, zini ya rinjaya, daga nan ka gama yawo, Allah kiyaye. Ya maka idan haka kenan, tunda mun san ga abin da yake gaban mu na wannan aiki, muna ci hankali yan uwa mu ci gaba. Yanzu dai wata ya ƙare, ko mu ɗauki wannan darasi na rayuwa na ci gaba na ayyukan alkhairi, barin abin da Allah haramta, da fatar za mu rayu haka tsawon rayuwarmu. Yan uwa, wata ya ƙare, sallah ta ƙare, amma mu ci gaba yan uwa da addu'o'i na alkhairi. Za mu yi yanzu muna yi, kuma mu ci gaba da addu'o'i na alkhairi. Allah kare mu, ya kare imaninmu, ya kare yan uwa. Ko sani muna cikin fitintunu, kai da yau baka ciki, dan uwanka a nan ko a Najeriya ko a Mali ko a ina ne, muna cikin fitina da tashin hankali, bakin ciki na wannan tashin hankalin yaƙi na kashe-kashe mutanen banza, na sata mutane a banza, a sace mutum a banza, a kashe mutum ba dalilin komi, kuma abin ya zama kamar ma kamar ruwan dare. Kuma mu roki Allah subhanahu wataala, Allah ya ba mu kariya daga dukkan wani sharri. Allah kare al'ummarmu ta duka gaba da bayan muka da ba Niger kin ce, Najeriya ce, Malin ce, Burkina ce, dukkan musulmi hata Allah kare mu duk wani sharri, wani mabannata Allah kame hannunsu, Allah mana maganin su. Amin ya rabbal alamin.